Shaiba wanda yake abin danganawa ga Banu Shaibana. To,
واسمه سعيد بن إياس.
Sunansa Sa'ad ibn Iyas, sunansa Sa'ad ibn Iyas.
قال: حدثني صاحب هذه الدار.
Yace: Me wannan gidan yi min hadisi.
وأشار
Ya nuni da hannunsa zuwa gidan Abdullahi ibn Mas'ud.
رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda ga Abdullahi ibn Mas'ud.
قال: سألت النبي
Abdullahi ibn Mas'ud yace: na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin ayyuka gaba ɗaya wani aiki ne ya fi soyuwa zuwa ga Allah azza wa jalla?
أي الأعمال قال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: Ai duk aiki na kirki wanda ya fi kowane soyuwa zuwa ga Allah shine ai sallah a wakacinta.
الصلاة على وقتها.
Ai sallah a wakacinta. Duk abin da za ka yi na ibada, ba wata ibada, ba wani abu da za ka da Allah ya fi so irin a ce ka yi sallah a wakaci.
قلت: ثم أي؟
Na ce: To kuma bayan yin sallah a wakaci, wanne ne yake bin sallah a wakaci?
قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: Biyayya ga mahaifa.
بر الوالدين.
Bayan sallah, abin da ke bin sallah a matsayi wajen Allah, cewa Allah yana son wannan abin, shine biyayya ga mahaifa.
قلت:
A nace, in ji Abdullahi Mas'ud.
ثم أي؟
To bayan biyayya ga mahaifa kuma sai me?
قال:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce:
الجهاد في سبيل الله.
A wato yin yaƙi don taimakawa addinin Allah.
قال: حدثني بهن رسول الله.
Yace: Abdullahi Mas'udin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa min waɗannan abubuwa guda uku: sallah, wadda ya ce ta fi komai soyuwa zuwa ga Allah, sannan bin mahaifa, wanda yake shi ke bin sallah a wajen soyuwa ga Allah, sai kuma yaƙi don taimakawa addinin Allah, wanda shi ke bin mahaifa.
ولو استزدت.
A Abdullahi Mas'udin ya ce da na nema daga manzo ya min ƙari akan wannan ukun, na san zai min ƙari, da sai ya ƙara min wanne ne na huɗu, wanne ne na biyar, da sai ya ta faɗa min a wajen soyuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala.
لزادني.
Shi Abu Amr Shaibani ɗin nan da aka faɗa, wato yana cikin manyan tabi'ai. An ce tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, amma kuma Allah bai kaddara zai ga manzon Allah ba. Allah bai kaddara zai ga manzon Allah ba, shi yasa bai zama sahabi ba. Gashi an ce ya daɗe a rayuwa, ya rayu a duniya har shekaru 120, shi Abu Amr Shaibani ɗin nan. An ce wato malamin Qur'ani ne, ya karanta da Qur'ani a masallacin Kufa. Shi yasa Asim ibn Bahdalata, wanda Hafsu ya ruwaya daga gare shi, almajirinsa ne. Asim ibn Bahdalata ya karɓi Qur'ani daga tabi'ai da dama, wanda ya fi girma dai a cikin malamansa na Qur'ani shine Zirr ibn Hubaysh. To amma shi ma wani Abu Amr Shaibani malamin Asimu ne na Qur'ani. An gama akan cewa Abu Amr Shaibani ɗin nan amintacce ne. Wasu suka ce wato ya yi wafati hijira ta 95, wasu suka ce hijira ta 98. Ibn Hibbana ya ce a'a, yana zaton ya yi wafati ne hijira ta 101, ta 101. Kuma shi da ake ce masa Abu Amr Shaibani, akwai shi, akwai ma wani Abu Amr Shaibani, shine malamin nahawu babba, malamin nahawu babba Abu Amr Shaibani, wanda alkunya tasu da nisba tasu duk ta dace. Haka nan kuma a cikin marwaita akwai Abu Amr Saibani, wanda shi ake faɗarsa da sun ba da shin mai ruwa ba. Da Abdullahi Mas'udin shi ne rawaito hadisin, wanda yana cikin gaggan malam sahabbai, yana cikin wanda tun zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haddace Qur'ani. Yana hidima ga manzo sallallahu alaihi wasallam, yana kula da shimfiɗar manzon Allah, yana kula da asuwakin manzon Allah, shi ke kula da takalman manzo, shi ke ta kula da ruwan alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a hadisi cewa manzon Allah ya shaida masa da cewa shi kam dan aljanna ne. To
وعن عائشة رضي الله عنها.
An karbo daga gare shi yake cewa sahabban manzon Allah sun sani in dai akan Qur'ani ne, na fi su sanin Qur'ani. Cikin su ba malamin Qur'ani kamar ni, amma ban ce na fi su ba, da yawan su duk sun fi ni. Na amma dai in a game da Qur'ani ne, to ai fa na tsere da yawa.
Ya ce ba wata sura a Qur'ani ko wata aya sai ko na san akan me aka saukar da ita, yaushe ta sauka. Da ya faɗi wannan magana a gaban da yawa ne daga sahabbai, ba wanda ya buɗe baki ya ce a'a da magana a kai. Shi yasa magana ta sa kamar an samu ijma'i a kai. Su Abdullahi ne Mas'udin an samu guda biyu ko ma guda uku ko ma guda huɗu, wanda kowanne a cikin su sunan Abdullahi Mas'udin. Na farko dai shi wannan Abdullahi Mas'udin wanda yake shine babban sahabi na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi wafati ko dai shekara ta 32 ko ta 33, yana ɗan shekaru 60 da kaɗan. To akwai kuma wani Abdullahi Mas'udin ɗin wanda shi daga Banu Gifarin ne, daga Banu Gifarin ne shi, wato ba sahabi ba ne. Akwai kuma wani Abdullahi Mas'udin wanda daga Banu Saqifin ne, shi ma dai ba sahabi ba ne. Akwai wani Abdullahi Mas'udin wato wanda shi ne jagora kumandan rundunar musulmi da ta je yaƙi da Romawa. To a wato wannan hadisin da yake nan ya nuna mana farlar yin sallah a wakaci, cewa ba wani abu da Allah yake so irin a yi sallah a wakaci. Sannan hadisin nan ya nuna mana farlar yin biyayya ga mahaifa. Sannan hadisin nan ya nuna mana farlar yin yaƙi don taimakawa addinin Allah. To A ta ka ƙetare wani abu ko?
قالت.
An hadisu sani, hadisi na biyu, an Aisha ta an karɓo daga sayyida Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta.
رضي الله عنها. قالت:
Sayyida Aisha ta ce
لقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الفجر
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallar asuba,
فيشهد معه نساء من المؤمنات
a samu wasu mata daga mummune su je sallar asuba tare da manzon Allah, su zo su yi sallah a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da manzon Allah,
متلفئات بمروئهن،
alhali sun lulluɓa da mayafansu.
ثم يرجعن إلى بيوتهن
Sannan su koma gidaddajinsu,
ما يعرفهن أحد من الغلس.
ba wanda yake iya gane su saboda sammako, saboda zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana sallar asuba da wuri, yana sallar asuba da wuri. To
وعن جابر بن عبد الله
an karɓo daga Jabir ibn Abdullahi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce
رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallar azhar wakacin garji, yana sallar la'asar alhali rana tana tsaftatacciya, bata fara wani fatsi-fatsi ba.
والعصر والشمس نقية، والمغرب إذا وجبت،
Yana sallar magarba da zarar rana ta faɗi.
والعشاء أحيانا وأحيانا
Wa a yana isha kuwa ita wani wakacin yana yin ta farkon wakaci, wani wakacin yakan jirkita.
إذا رآهم مجتمعوا
Ra'ahun mujtama'u, in ya ga sahabbai sun taru sai ya gaggauta da isha.
أجل، وإذا رآهم أبطأوا
In kuma ya ga sun yi jinkiri ba su zo ba, yakan jinkirta.
أكر. والصبح كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس.
Yakan zance asuba kuma, ita asuba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallatar ta tun da duhu, tun da wurwuri, yana yin ta da wurwuri.
الهاجرة
Hajiratu, abin da ake nufi da hajiratu ita ce tsananin zafi bayan rana ta karkata daga tsakiya.
هي شدة الحر بعد الزوال.
Manzala yana sallar da wuri, amma kuma yake faɗa abridu bizuhuri, ku sanyaya da azahar. Wannan ne yasa da yawa daga malamai suka ɗauki wannan umarnin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An sani a ilmin usulul fiqh, idan aka sami saɓani tsakanin hadisi wanda yake fili da wanda yake ƙauli, to ai wanda yake ƙauli ne abin gabatarwa.
No. No.
Ana gabatar da hadisi ƙauli akan hadisi fi'ili, saboda shi ƙaulu ya fi ɗaukar umumi, shi fi'ilu ba a ɗaukar umumi. Summal umumu, tun a nazmul waraqati mun karanta summal umumu min sifatin nutqi wa laysa fil fi'li alal ahaqi. To shi tunda ya ce abridu bil zuhri, to shi yasa malamai suka ɗauki sanyawa da ita. An sabanin yadda wasu a yau suke fahimta cewa amma baka gaggauta da ita ba, kai baka zamo daga Ahlus sunnati ba. Wanda ga umarni Manzo sallallahu alaihi wasallama da suke bari, amma kuma ba sa kaiwa da hango haka, saboda a kullum akwai ƙoƙarin a zo da abu sabo. Allah ya gane da mu, Allah ya ba mu ikon yin aiki da maganganun.